Masu sauraro, barkanku da wannan lokacin, sannunku da jimirin sake kasancewa da mu cikin wani sabon shirin namu daga nan Super Hausa News. Inda za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta cimma yarjejeniya da Chido Obi Martin ɗan shekara 17. Chido ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal bayan ya zura ƙwallaye 32 da ya ba da taimakon ƙwallaye guda uku a cikin wasanni 20 da ya fafata. Yanzu ya amince da karɓar tayin Manchester United, inda Chido ya koma ƙungiyar ta Red Bull bayan tattaunawa kan aiki da Erik ten Hag. Chido ya sanya hannu a Manchester United, wadda ake tunanin ya kasance cikin shirye-shiryen tawagar farko ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Red Bulls. Inda za ku cewa ɗan wasa Kylian Mbappe ya siyi ƙungiya a Ligue 2. Kylian Mbappe ya sanya hannu domin zama sabon shugaba na ƙungiyar SM Caen ta Faransa. Ɗan wasan na Real Madrid ya sanya hannu kan yarjejeniyar hannun jari kashi 80 a kulob ɗin. Ɗan wasan na Faransa mai shekara 25 ya zama mamallakin kulob ɗin na Caen a halin yanzu. Ƙungiyar tana buga Ligue 2 ne a gasar Faransa. A cewar majiyoyi masu ƙarfi, Kylian Mbappe ya zuba hannun jarin Euro miliyan 15 domin samun rinjayen hannun jari a ƙungiyar. Inda za ku cewa Kelechi Iheanacho ya rattaba hannu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla. Ɗan wasan ƙasar ta Najeriya Kelechi Iheanacho ya sauka a birnin Sevilla, inda ya rattaba hannu kan yarjejeniyar shekara 2 a ƙungiyar ta Spaniya. Tsohon ɗan wasan na Leicester City ya fafata wasanni 173 a ƙungiyar ta Premier, inda ya zura ƙwallaye 35 daga shekarar 2017 zuwa shekarar 2024. Inda za ku cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest na gab da ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan Portugal Jota Silva daga Victoria. Chelsea ta kammala ɗaukan Jorgensen. A hukumance, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ɗauki mai tsaron ragar Villarreal Filip Jorgensen kan Euro miliyan 24.5. Ɗan wasan mai shekara 22 ya rattaba hannu kan sabon kwantiragin da zai kai shi shekara 7 tare da ƙungiyar ta Blues. Philip Jorgensen ya ce, "Wannan shine mafarkina kuma ya zama gaskiya. Ina matuƙar farin ciki da zama ɗaya daga cikin ɗan wasan babbar ƙungiya a duniya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea." Wannan shine takaitaccen labaran wasannin namu, sai ku tare mu a wani lokacin.